Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli takaitattun labarai daga nan Matashiya TV. Farko a yau muna Lahadi 15 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 3 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. Fatan mun waye gari lafiya. Sanata mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Muhammad Ali Ndume, ya jinjina wa gwamnatin tarayya da dakarun rundunar Operation Haɗin Kai bayan nasarar da suka samu ta kuɓutar da wasu mutane da galibinsu mata da ƙananan yara da tsofaffi ne da 'yan ta'addan Boko Haram suka sace a ƙauyen Goshi da ke ƙaramar hukumar Gwoza. Sanatan ya bayyana hakan ne a wata ganawa da manema labarai a Maiduguri a ranar Asabar. Ya ce jami'an sun kuɓutar da mutanen ne a yankin tsaunin Mandara da ke jihar. Fitaccen ɗan siyasa a Kano kuma sakataren kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP, Buba Galadima, ya bayyana cewa tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, zai fice daga jam'iyyar ADC tare da tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi a ranar Litinin mai zuwa. Galadima ya bayyana hakan ne a wani taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyar Obi Kwankwaso ta shirya a Abuja a ranar Asabar. Ya ce Kwankwaso da Obi za su koma sabuwar jam'iyyar ne tare da dubban magoya bayan su. Ƙungiyar kare haƙƙin Musulmi a Najeriya, MURIC, ta zargi gwamnatin tarayya da nuna fifiko a kan aikin gina wata coci da cibiyar Kiristoci a kan kuɗi Naira biliyan 25 a filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da ke Abuja. A cikin wata sanarwa da babban daraktan MURIC, Farfesa Ishaq Akintola ya fitar, ya ce gwamnatin tarayya ta fi nuna fifiko a kan Kiristoci fiye da Musulmai. Masu ruwa da tsaki a jam'iyyar APC a jihar Ebonyi sun amince da 'yan takarar da aka tsayar da su a dukkan wato matakai a zaɓen 2027 mai zuwa. Gwamnan jihar Francis Nwifuru ne ya bayyana hakan jim kaɗan bayan kammala taron tuntuɓar masu ruwa da tsaki a ofishinsa da ke gidan gwamnatin jihar da ke Abakaliki, babban birnin jihar. Rundunar 'yan sanda a jihar Oyo ta kama wasu mutane biyu da ake zargi da laifin lalata, wato ta kama wani da ake zargi da laifin lalata da kuma kama wani mutum da ake zargi da aikata laifin kisan kai. A wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Ayanlade Olayinka ya fitar a ranar Asabar, rundunar ta ce an kama wanda ake zargin da aikata laifin yin lalata ta bayan kama shi da laifin yaudarar yarinyar zuwa wani gini da ba a kammala ba. Duka-duka takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto, Khadija Ahmad sai nake cewa mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.